Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara.
Ni ba za a tambayi shawara na ba, kuma daga ganin wannan shawarar naki ba yau kika yi bayan na fita ba. Na yi imanin kina da wannan tunanin tun kwanakin nan da suka wuce, amma kika ƙi ki nemi shawara na, kika ƙi tambayin da safe, kawai sai zuwa ne na ga kin yi gaman kanki.
To zancen canja kujeru da zancen kawo kuɗi, yau Umma ta aiko aka kawo min. Ni kuma da aka kawo min na ga ban ga abin da zan yi da kuɗi, me zan yi da kuɗi? Ba na buƙatan shi. Kawai na yi tunanin a kwashe kujerunka in siyo sabo in zuba.
To shikenan, haƙuri ne na yi, amma abin da nake son in tambaye ki, na dai san ba sana'a kike yi ba, saboda haka na san baki da kuɗin da zaki iya ɗauka ki je ki yi kujera. Ni kuma na san ban baki ko sisi ba, bare in ce a kuɗin da na baki kike son ki kujera, a ina kika samu kuɗi kike son ki wannan kujera?
Haba sweetheart, sai ka ce baka da labarin cewa an biya 'yan fensho? Malam ne ya ƙarfi kuɗin fenshon shi a ciki sai ya bani 200,000, ya ce dama ya min alƙawari tunda bai min kayan ɗaki ba, ga wannan in je in sayi duk abin da nake so.
To yanzu dan Allah Saratu, malam ya ɗauki naira 250,000 ya baki. Ba za ki iya sanar da ni ki ce ga abin alheri da yi ko kiransa ne in yi in masa godiya ba? Kin ɗauka da ya baki 250,000 yanzu baya expecting ɗina at least a matsayinsa, a matsayina na mai hankali in kira shi in ce abba mun ga abin alheri muna godiya. Kuma bayan wannan ma ba kamata ya ce tun da ya baki kuɗin ki ɗan samu wani abu ko ɗan fili ko ɗan gwal ki ɗan siya in sa in gani in ji daɗi, ko ki siyi fili na gani in ce a Saratu ta fara ɗan tanadan abun kanta da zai amfane ta a nan gaba ba. Kujera responsibility na ne. Duk abin da ya shafi gyaran gida responsibility na ne. Shi yasa tun farko da malam ya ce lalle sai an miki kayan ɗaki kafin a kawo ki, na roƙi alfarmar ya bar ki ni ke ɗin nake da buƙata a matsayin ki na mace, ba kayan da zaki zo da shi.
A gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Suwaiba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ke? Suwaiba, me ya kawo ki? Kin san dama ina neman ki ko mara mutunci? Ni za ki yi wa rashin mutunci ko?
Kai dakata da Allah. Ba sallama ba mun yi sallama ba ansa sai ka ce mun shigo gidan arna.
Ba magana, ba wani gaisuwa, ba sannu da zuwa ina, ba komai, kawai sai ka hau bala'i. To ka san dalilin da ya sa muka zo da ita? Ka san dalilin da ya sa na ɗebo su?
Inna ina
Baka tambayi ba asiba mu zauna mun gaisa ko mun yi magana ba, wata magana ta arziki Sule, wata rashin tarbiyya ce kuma take nema ta shigo maka.
inna ai inna kin san abin da yarinyar nan ta yi min da wannan ƙawar ta.
Eh?
Ni da na ɗauka zan zo in ga duk fuskarta a kumbure za ta zo gidan nan, sai in ga ta zo tana dariya inna, kuma tana kallon ta neman murmushi.
Ah. Yo, wannan yarinyar so kake, to so kake sai ka ga na yi mata jina-jina. Eh, ka san me ka bari mana tukuna a gaisa ai magana sai ka ji dalilin ba da isa ka ga na ɗebo su. Kuma ba wannan ba ma. Sule, ya na ga gida haka kaman gidan gwagware, kamar wasu gidan ƴan caca.
Ni ma haka da zo na gan shi ɗazu. Saratu ce wai kujerun sun tsufa, an ɗan bata wasu kuɗaɗe a gida, shine take son ta canza sabbi. Ta ɗauki wa'annan ɗin ta kai su za ta canza da su.
Iye. Iye. Kawai ba neman izinin ka, ba tambaya, ba komai, kawai ta nemi kawai ta canja kujeru ta kawo nata. To Sule, bari ka ji, kaga wannan yarinyar matar taka, to nan gaba gidanka zaka zo ka tarar babu shi, ta sayar ta canja muku gida, saboda mu ɗin nan kar mu zo. Kila kai ma sai dai ta kira ka a waya ta ce ga uwarta ta canja maka gida. Kar mu sani. To abin da za ta yi tunda ta fara akan kayan gida, ke bari ki ji. Ubanki ne ya so ya kawo su? Ya kawo ki da su? Ko ana kika same su?
Kujerun ne sun tsufa saboda tsohuwar matarsa Laila ta yi amfani da su. Ni kuma na ga an bani kuɗaɗe a gida. Sai na ce a fitar da su a saida su in siya wasu.
To ko Lela, bari ki ji, ko Lela da kike gani ba daga gidan ubanta aka kawo kujeru ba, a nan ta same su gidansu. Saboda haka ke ma kuma da su zaki mu'amala, baki isa ki kawo mana kujeru ba Sule. Na kan za ka sake sowa ka sake dasa su a gidan. Ban yarda wannan yarinya ta kawo kujeru ba. Kuma idan maganar kujeru kake, kai ba ga ƴar uwarka tana da buƙata? To ko da ta sayar wannan yarinya, ka je ka kai musu kuɗin su ka karɓo kujeru, muna da buƙata. In ga ban ga kujeru ba, ka ga yadda za mu ƙare da kai.
Inna, inna, dan Allah ki shiru ki rabu da su. Ga daidai da ita, don me yasa zaki mayar mata magana? Kin ga, banni da ita. Ai baki burge ni ba, da kika zo kika kwashe wannan kujerun na falon, wai ke zaki canzo su, ai baki burge ni ba. Me yasa da za a kawo ki cikin gidan nan ba a kawo ki da kujerun da suka fi na cikin falon nan kyau ba? Ai kin san kowace ƴa ana kawo ta ne da kayan ɗaki daga gidansu, amma yanzu kin zo kin gama kashe su kuma ki ce wai za ki zo ki canza sun tsufa? Ai a banza.
To wannan ai wanki. To ai kamata yayi wannan ki tambayi wanki saboda shi da ya karanta ya sani.
Ke, tsaya Saratu.
Ke kuma babu ilimin. Sai da aka kawo su ya ce addini bai ba da daman a shigo da kayan mace gidan ba.
Ƙyale ƙyale ni ƙyale ni da ita, ƙyale ni da ita ke.
A ji a ƙaro ilimi don Allah.
Ke so ba har kina da bakin da zaki buɗe in ana magana a gidan nan? Har kina da bakin da zaki buɗe? Wallahi tallahi banda da inna kuka zo. Wallahi da idan na tsinka miki mari ko na take bakin ki da baki tsaki wannan magana.
A'a, a'a, wannan ma ba har guba kake nema kai ma nan gaba ni zaka maki. Don wannan naushi da kake yi ba ita kake nunuwa ba, hannunka ne yake nuna, nan gaba maki ne zaka yi faɗi. A'a, to ba kana bin bayan matarka ba kai saboda an magana?
A'a.
To bari ka ji na yi maka kashedi na ƙarshe, in ga kujeru na zo na same su zan ba ƴar uwarka. Kana da wa'anda zaka ba, ka ji ko? Kuma kai baka tambayi ba sai baka tambayi me ya kawo ba, ba wata magana ba komai, kawai sai ka hau sababi. Eh?
To an gama da shi, ya za a mata magana?
Wannan makiran matar taka kake biyewa.
Na wuni yaya.
Waye yayin ki? Ki har kina da idan da zaki kalle ni? Ni ne yayin ki, ina muka haɗu da ke har kika zo?
Eh? To ai Sule shine tarbiyya, ta nuna maka da akwai tarbiyya ta tare da ita. Yanzu matarka kai ka gaishe ni, balle matarka ta samu dama ta gaishe ni. Ai ba ta gaishe ni ba, saboda ka gwada mata daga zuwa ka tarbi mahaifiyarka da faɗa. Dan ba su da su kake ba, da ni kake.
Ba kin ga yaran nan abubuwan da suka yi bisu biyun nan, kuma sai ki na ki ɗaure musu wannan, kuma wannan su ci gaba da yi min abin da suke min.
To ka ba haka ba ne, ba haka ba ne, gaskiya ne.
Ki ƙara yi min magana. Figi figi da ita za ta tsaya ta min wannan magana.
Gaskiya ne.
Ah, ke ina zaki? Sai wani simi simi ta shige min cikin gida.
To ai gani kai ba mu ce mu shige ba, mu kuma za mu shiga kuma ta daidai. Ai ta san gidan ko ba kuwa ce ni ta yi min daidai wallahi.
Sai ta wuce min gida kai tsaye?
Eh. To ka ba mu izini ne muna tsaye tun ɗazu.
Yaya, gidan fa yayanta ne fa, gidan fa yayanta ne, ba dole ta shiga ba.
So ba zan wallahi ke? Wai yanzu ni saboda Allah inna ni me take son ni na zama ne dan Allah dan Annabi? Sai ta kashe ni. Sai ta kashe ni. Ya kurin kuma wannan yarinyar wai a ce wannan yaran kuma za a ƙara ɗebo mu a kawo su cikin gidan nan.
Ya haƙuri sweetheart. Ya.
A gyara.
Zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka.
Hello? Ina jin ka. Ba gaisa za mu yi ba Hamisu, dama ina so in tambaye ka ne an sayar da kujerun nan ne ko suna nan? Ok, to shikenan, dama haka nake so, gwara da Allah ya sa baka siyar ba. Dama ba ka ce ciko zan baka na 150,000 ba, za ka saida shi 100,000, to ka ajiye shi a gefe. Ka bar aikin shi ka min sabo in baka dubunka 250, saboda wannan kujeran bala'i ne. A dawo da masu abinsu, masu kujera abinsu. Eh, hakan za ka yi. Ka bari kar ka siyar kawai, ni na haƙura. Zan turo mai ƴar ƙurƙura ya zo ya kwashe su.
Yanzu ke Saratu, wa ya ce ki siyi kujera ko ki kujera da kuɗinki?
Na ce naka, naka ne, nawa nawa ne. To me ruwan ka dan na sayi kujeru da kuɗina? Kuɗi kuɗina ne, ba ni da abin da zan yi da su in na ajiye su. Shi yasa na yi deciding kujerun zan siya sai na siye su.
Wai ke Saratu, yaushe za ki fahimci abin da nake son ki fahimta ne? Duk abin da nake ƙoƙarin saboda a samu maslaha ke kin kasa ganewa? Eh, tunaninki ya kasa baki lissafi, just a simple calculation ki fahimci abin da nake nufi? Na faɗa miki kujerun nan ni ba ni da buƙatar ki yi su, nawa zan je a gyara. In aka gyara su duk yadda design ɗin da kike so sai a gyara, sai a zo a ajiye su. Kuɗin ki ki nemi wani sana'a da ya dace ki yi da su, ki je ki yi sana'a ki. Idan ya kama sana'an sai da mayafi ko takalmi ne sai ki je ki.
Au, ka manta lokacin da zan yi business ɗin a gidan nan har gwal ɗina na ɗauka na bayar a siyar zan yi business ɗin, kai ƙasa kai birkice kace ba zan yi ba. A nan a gaban ƙawata kace ba ni gwal ɗin ke yanzu Saratu gwal ɗin da na siya miki a gaban ƙawata fa kake gaya min naka ne. Yanzu ni ma da abuna zan rinƙa amfani ba naka ba, bare ka rinƙa tozarta ni a cikin mutane kai kaman iyayenka su mun.
Wai Saratu, ke yaushe za ki yi hankali ne? Yaushe za ki riga yin abu? Yaushe za ki riga yin abu da lissafi da tunani ba kamar sakarkaru ba? Yanzu ke har yanzu ba za ki yi ƙoƙarin ki yi hankali akan ƙawaye ba? Matsaloli nawa muka samu da ƙawaye da ƙawayenki akan irin waɗannan abubuwan? Ya za ki riga ajiye mizanin tunaninki da budurwa wacce da bata da aure? Bata taɓa yin aure ba, bata da miji, take sana'an tafiya China da Dubai. Sai ki ce ke kina da miji saboda hankali ya yi miki kaɗan sai ki ce abin da take shi za ki yi? Ki jira mana ki gani idan ita ta yi aure mijinta ya ce baya son sana'an ko za ta ci gaba da yi da shi. Na sha faɗa miki idan masu aure ne ƙawayenki suka baki shawaran business, na yi imanin babu wanda zai bar matarsa ta yi sana'an da bai dace ba. Sai in yi tunanin eh da hankali kika yi tunani tunda already su ma suna da aure. Amma yaya budurwa da ita bata mallaki hankalin kanta ba, su ne muku ƙyashi, ko Allah ya baku mazaje da suke ɗaukar ɗawainiyar rayuwarku, sai kuma ku riga ɗaukar mizanin hankalin tunaninsu ku ce wai shi za ku yi da abin da suke a waje. To bari ki ji, ni fa duk wannan abubuwan da yake Saratu ya fa fara isata. Kina ƙoƙarin ki ƙure ni ki kai ni bango a wayannan halayyar taki. Na sha faɗa miki idan za ki yi sana'a samu sana'a mai hankali ki. Haka zalika tunda maganar yanzu kujerunki kike yi kuɗinki kike ikirarin kuɗinki ne. Fine, kuɗinki ne ba zan iya hana ki yin kujeru ba, ki yi kujerunki. Amma Saratu idan kika yi kujerunki ki san falon da ki je ki sa kujerunki. Ni wannan falon tunda falo na ne kujeru na zan kawo.
Au, kana nufin da ni da kujeru na mu nemi inda za mu zauna ke.
Wallahi. A in kin ga dama duk yadda kika yi Saratu ni babu abin da ya dama. Duk yadda kika yi in kin yi tunanin eh lalle zaki tafi da su wasu gidan falla alhamdu ga fili ga mai doki ki je. Amma ni wannan shine doka. Kuma kin ga zan this is the last warning Saratu. In daina magana kina mayar min kai tsaye yadda kika ga dama. Idan ba za ki respecting ina a matsayina na mijinki ba, to ni fa na san yadda zan yi handling ɗinki a matsayinki na matata.
To kai kake nuna min gadara akan kayanka a gaban mahaifiyarka ma da suke min gori, ai cewa kai kujerunka baka ce nawa ba. Kana ji ƙanwarka na gaya min magana an kawo ni babu komai duk baka yi magana ba. Na gaji da gorin nan, ni ma yanzu nawa nake so.
To Allah ya shirye ki. Idan kina ganin duk abubuwan nan da nake miki Saratu ina yi ne saboda kiyayya, ki ci gaba da yi. Amma dai kar ki kai ni bango. Kullum ina da ja miki kunne kar ki kai ni bango. In kika kai ni bango ranki zai ɓaci.
Business mayafi nan lokacin gare gare ga ta nan tana zuwa Dubai, tana zuwa China, tana zuwa India, tana saro kaya ba sisi da zan bayar na shifting na waye a kawo min kaya kai. Ba zan bayar ba, za a yi ba. Mayar mata da gwal ɗinta. In zo wani zaka zo ku ce wani in yi business, ba zan yi business ɗin ba. Ba zan ba.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Yanzu ke Suwaiba saboda kin rena, yanzu Suwaiba saboda kin rena ni za ku yi min ƙara da ke da wannan yarinya kina ƴar uwata, za ku zo ku tona min asiri a duniya saboda kin ga duk abin da kika yi, ba na yi miki hukunci inna tana ɗore miki gindi ko to wallahi azim ba zai yiwu ba. Zan yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata, don wannan abin da kika yi min wallahi ba zan haƙura in ƙyale ba.
Haba dan Allah ka yi haƙuri.
Ni za ki zo ni za ki zo ki yi wannan wulaƙanci ko ni za ki ga ni za ku sharri, ni za ki ce sharri kuke yi, ni za ki ce sharri kuke yi, ni za ki ce sharri kuke yi, za ki sa yi min ƙaharu, ni za ki sa yi min ƙaharu saboda ke baki da kirki, saboda kin rena ni.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne, dan Allah ka.
Duk wannan sharrin da kuka yi min kin ɗauka zan ƙyale ku ne haka kurum? Wallahi ba zan ƙyale ku ba, ba zan ƙyale ki ba, na gaya miki ba zan taɓa ƙyale ki ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
Ni za ki sa ni za ki sa wa ƙaharu, ni za ki sa wa ƙaharu.
Yo ai na
Abba, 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 abba Sule. Yanzu duk magana nan da nake maka, ashe duk abin da na gaya maka maganar nan baka ji ta ba? Sai kana so kai sai ka yanke, sai ka ɗau hukunci da kanka. Ne maka kashe di ka bari ka bari, kuma mun zo gidan nan Sule baka saurare ni ba tukuna, ka ji hukuncin da na yanke, ka ji kuma da me muka zo. Ka ga na sako su gaba ɗaya da ita da waccan ɗin na zo da su, ai sai ka saurare ni ka ji da me na zo. Watan kai mataka ta koya maka ko?
Na zata wani baƙon haure ne ya hauro in zo in make shi. Sai na ji ihu bagatatan shi ne fa na abin nan na ɗauko sanda, ashe duku ne.
Shikenan je ka.
Eh.
Wani abu muke da maslaha ne.
Yanzu Malam Bala kai da ka taho nan kai ma tashi dukan ta za ka yi?
A'a, na zata ɓarawo ne. Hajiya, ai kin san zaman da nake kenan.
To sannu da ƙoƙari, an gode.
Yawwa, yawwa. Ashe duku ne. Eh.
Haba Sule, haba Sule. Watan Sule kai ba za ka ji magana ta ba kenan? Matarka ta koya maka taurin kai da rashin jin magana? Yanzu so kake ka raunana ta? Ka manta da aurenta mata aure ce ita yanzu? Ko ka manta mata aure ce ita yanzu?
Na kin san irin rashin arziki da yaran nan suka yi min da ƙarar da suka yi min, ya zan ƙyale ta tafi haka kurum?
To alkhairi ne, kai da ka san abin da ta yi ma alkhairi ta kulla maka, billahi lazi ba za ka yi magana ba. To amma saboda baka tsaya ka saurare ni ba, ka yanke wa kanka hukunci, kai kawai an cuce ka maka ba daidai ba. To zauna ka ji abin da yake faruwa.
Ban manta ba na abin ne da takaici.
To zauna ka ji me na zo da shi. Ka san wannan yarinyar mai ƙaunar ka ce. Abin da take yi mata maka ba wai sharri kaɗai ta kulla maka ba, akwai ƙauna, ƙaunar ka take yi. Yasa ta kulla wannan maganar. Da ka saurara ka san me ya kawo ta, sai ka burge ka, sai ka tsara mata. Zauna ka ji. Zauna kin ji ko? Zauna. Jiran Allah.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sule, ka ji ni da kyau. Ka buɗe iduwanka, ka buɗe kunnuwanka, ka ji ni da kunnen basira. Ka ji abin da zan gaya maka, ka saurare ni da kyau. Saboda yanzu na ga wani fiffiƙewa kake da taurin kai. Idan ina faɗan magana kana mayarwa, kana min tsaye-tsaye, a tsaitsaye kake yanzu. Saboda matarka ta riga ta mallake ka, ta gama da kai ko? Eh, ba na fata al'iyazu billah Allah ya kiyaye a ce ta mallake ka. Ba na son a kai wannan matsayin. Amma yadda kake yi tana neman cimma burinta. Saboda ni ma haka ta samu kaina, ta zo ni ce mata wanke-wanke, shara, duk aikin gida a gaban ka Sule. Yau kuma ga ka kai ma kana nema ka bijire mu. To wannan ‘yar uwar taka abin alkhairi ta shirya maka. Ni ma da na je da fushi na neme ta, na hauta da faɗa kamar zan cinye ta ɗanye. Ta ce ina kwantar da hankalinki.
Ta ce matar Sule ce ba ta da kirki, abin da ta gano, abin da ni ma nake magana a kai, shi wannan yarinyar Allah ya ba ta basira ta gano cewa idan ba an yi da gaske ba, to matarka tana nema ta raba ka da kowa naka, ni ta raba ni da kai, yan uwanka ta raba ka, dama yar uwanka gata ba sa jituwa haka kuma ba ta son ta raɓe ka. Wani naka ba ta so izo nan gidan kwata-kwata, sai ita sai kai, ba ta son kowa ta gan shi ya zo kusa da kai in ba ita ba. To ko ni ba zan yarda da haka ba, dan ban haifan mata ɗa ina ji ina gani ta mallake shi ba. Saboda haka wannan yarinyar ta shirya dabara da wannan yarinyar, ta ce ta zo ta yi abin da ita za a samu a ture ta, ko hankalinka ya dawo ka samu ka ƙara aure. To ashe ita wannan yarinya ma da ta zo ta aikata wannan abu da ita ƴar uwarka ta sa ta yi, ashe ta san ka tuntuni kuma ta daɗe tana son ka, amma bata samu hanya ba, sai ga kuma dama ta samu ƴar uwarka ta kira ta sai shirya wannan dabara. Da na je na gani ma na je har gidan su yarinyar, sai na gama ashe na san gidan, ashe yarinyar ƴar mutunci ce, gidan mutunci ce, gida ne masu mutunci. Shi yasa tun da na kalli yarinyar na san wannan yarinyar ta fito gidan mutunci. Naga ta yi daidai da irin kalan matar da nake so su ka samu. Sai na ce to na gode, Allah ya mata albarka. Ita ma yarinyar na je ne musu magana, na ce Allah ya da ɗana zan turo shi zai zo, bayan na da ka je nan da sati ɗaya ka je ka ganta ku sasanta. Ita ma na gode mata na ce to sai dai wautar da suka yi ba ta haka za su bullo ba. To da sun gaya min ma ba sai an wannan ba, ni ba sai in zo in same ka ba mai magana sai an bullo ta wannan magana an yi wani shirye-shiryen kilbibi da makirci, ba sai an yi haka ba. Amma da yake haulin ƙuruciya, abin da nake so kai ma ka yafe musu. Ni da tun ma da aka gama wannan na yafe musu, Allah ya yafe musu. Maganan nan babu ita, ta wuce, ta ma wuce, ta fi ruwa gudu, kai ma ka manta da ita. Kana ji na? Shine rana ita yau nake so ka zo ka same ni, mu je a kai ka gidansu wannan yarinyar, ka je ku sasanta kanku.
Shamsiyan inna zan aura?
Ba ta yi ba ne? Ai ta yi Sule, irin matar da nake so ka aura kenan.
Shamsiya?
In Allah ya da yarinya mai shiru shiru, yarinya mai hankali. Eh?
To yanzu inna, ai magana ya ƙare ko? Tunda ya amince zai aure ta ba shi kenan ba?
Ke da Allah ki daina shiga harkata. Ba na faɗa miki ki daina shiga harkata ba? Ba na ce in ina magana da inna ki daina samun baki ba?
Ya isa ta daina.
Ki rabu da ni, ba na ce inna na yadda ba? Duk abin nan fa da kike yi fa, ƙyan kallon ki nake fa, wallahi ki fita daga ido na.
To ya haƙuri, ni na daina shiga harkar.
Ki shiru. Kin san aka ce munafiki idan ya riga ka shiga ɗakin uwarka ko? To sai dai ka bi a hankali. Wannan yarinya ta riga ta yi miki tsakani da ta riga ta shiga tsakaninki da Sule. Amma ni zan yi maganin ta, bata isa ta raba muku kanku ba. Ta raba min kan 'ya'ya. Ni zan maganin ta, wallahi bata isa ta raba min kan 'ya'yana ba.
Ni zan shiga ciki.
Muguwa azzalima.
Zan shiga ciki. Ni inna zan shiga ciki, akwai abin da zan je in ɗauko. Zan shiga.
Ai Allah ya gani abin arziki kika yi, kuma Allah ya miki albarka.
Ni zan shiga.
Shi ma Allah ya amsa masa, Allah ya masa albarka.
Zan je in ɗauko wani abu.
To. Ni na rasa abin da ya samu Sule wallahi, na rasa abin da ya samu wannan yaron.
Ai matan nan Hajiya, ki bar ni da ita. Jira nake a san yanda duk yanda zan yi in shiga in fita. Ai wannan aure sai na yi shi saboda ni na gaji da ita. Wannan ne kaɗai hanya mafi sauƙi da zan yaƙi matan nan ba tare da hankalina ya tashi ba. Duk yanda zan yi sai na kore ta.
Wata wannan lamari na Saratu yana ban mamaki.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Kamar a kowane sati ko in ce a kowane mako, mukan yi ƙoƙari mu kawo saƙonni masu tarin yawa wadda bayan mun kalli shirin za mu dawo mu tattauna akan maudu'in saƙon da yake tafe da shirin nan, wato na zaman aure. Kun ga dai a wannan mako ko a wannan rana kun ga yadda labarin ya kasance, yadda inna ta zo da wannan yarinya ta zo ta yi min sharri, ta buƙaci lalle lalle sai dai in auri yarinya. Ni kuma na rasa me yake min daɗi, saboda da zarar na auri yarinyar nan, duk wanda labarin nan ya riske shi na wannan yarinyar ta zo ta shaida wa mutane akan ni mun yi wata alaƙa da ita, to zai tabbatar da alaƙar nan ya taɓa faruwa, ƙoƙari muka yi mu rufe asiri. Me ya zafi? Ban san ta ba, Ban san daga inda take ba. Ko da ta san ni sanda ta san ni, shekaru na sun fi nata da ni ba zan iya gane wace ce ita ba. Ta zo kuma da ta fara zuwa da sharri ta zo min. Sai kuma haka kurum in aure ta, to idan na aure ta da wani sharrin kuma za ta ci gaba da yi min bayan na aure ta. Kamar a kowane lokaci muna ƙoƙari ne mai nuni akan bin uwa. Duk abin da mahaifiya za ta yi maka, ka yi ƙoƙarin ka fahimci in ba cewa ta yi ka daina ibadar Ubangiji ba, shine layi kaɗai da Ubangiji ya ce ka bijirewa mahaifiyarka. Amma bayan wannan duk abin da mahaifiya ta buƙata ka yi mata, to musulunci ya wajabta maka ka yi mata don biyayya, domin idan baka bi mahaifiyarka ba kai ba ganin rahmar Ubangiji, ba kai ba saduwa da fiyayyen halitta annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shiri kullum yakan yi ƙoƙari ya kawo irin waɗannan saƙonni dan a ga an amfana da shi, dan a ga masu irin hali munana da za su gani a wannan shirin su yi ƙoƙari su yi koyi da wannan shirin dan ganin sun hau hanya madaidaiciya. Haka zalika waɗanda ba su fara yin rayuwa aure ba su gani su ga irin wasu matsaloli wadda idan hakan ya faru da su sanda Allah ya sa sun yi aure, su yi ƙoƙarin su yi amfani da yadda muka riga tura saƙonnin nan wajen gujewa matsaloli na zamantakewar aure. Ke dai ki ƙoƙari ki bi mijinki, haka zalika ki taimaka mishi wajen samun aljannarsa a wajen mahaifiyarsa. Haka zalika kai ma ka yi ƙoƙari ka iya gane menene haƙoƙin matanka a tare da kai da kuma haƙoƙin mahaifiyarka a tare da kai. Saboda kowanne Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Kamar a kowane lokaci mukan gaya wa mutane masu kallo, idan kuna da labarai wanda kuke so wato a nuna a wannan shirin namu, ko kuke da sako da kuke son a yi nuni wa ragowar mutane don su yi koyi da shi, za ku iya tura min shi kai tsaye a wato Facebook page ɗina Ahmad A. Bifa, ko za ku iya zuwa Instagram page ɗina Ahmad Bifa 007. Ku turo saƙonninku kai tsaye domin mu yi ƙoƙari mu tura wa al'umma irin wannan saƙonni da kuke da buƙata. Bayan mutane sun gani, kuna da lada, mu ma muna da lada. Masu kallon mu kamar a kullum sunana Ahmad A. Bifa, ni ne wato mashirin wannan shirin kuma ɗaya daga cikin jaruman cikin wannan shirin wato Sile, Sile na Inna da Nasaratu. A kowane mako muka yi ƙoƙari mu kawo saƙonni masu tarin yawa don ganin mun yi nuni wa al'umma a yi koyi da wasu abubuwa wadda kuma ba abun koyi ba ne a yi Allah wadai da su a cikin wannan shirin. Masu kallon mu kamar a kowane lokaci mukan faɗa muku idan kuna da ƙoƙarin ku tura saƙonni kai tsaye zuwa wannan shiri wato na zaman aure, za ku iya nemo na a handles wadda na yi jawabi a baya don ganin kun tura saƙonku kai tsaye wajena wadda zai same ni kai tsaye ba tare da wani tangarɗa ba. Sunana Ahmad A. Bifa, ni ne mashiryin wannan shirin kuma mai ba da umarni a wannan shirin. Haka zalika ina cewa bisalamu masu kallon mu, mun gode da irin gudunmuwa da muke gani da saƙonni na yabo, muna kuma ƙoƙarin mu ga mun yi ƙoƙarin mun kawo saƙonni da suka fi haka yawa a wannan shiri na zaman aure. Bisalam, salamu alaikum, sai wani ranar idan Allah ya ƙara haɗa mu a wani shiri na gaba.
Da Allah ka ƙara, ka faɗi farashi mai tsoka, farashin da ko tayawa ba zan yi ba, zan sallama maka, amma wannan ai ba magana ba ne.
To kin ga zan baki 30,000. Baki da ko sisi ki daga zaki iya ban 10,000, ni dai yanzu ki taimaka tunda kin ce 10,000 bai miki ba, zan baki 20,000.
In dai kana son wannan aikin naka ya yiwu, to fa sai ka biya ni. Dan sai ka bani kuɗi, wannan ai babban kasuwanci ne. Uwa ta bar gidan ɗanta? Cap ɗijan.
Kin ga 20,000 kuɗi ne. Dan wannan abin da zaki min naira 20,000 menene a ciki dan na baki 20,000? Ke ba kya son wata rana ki zo ni ne miki wani alfarman ko ne miki wani taimakon?
20,000. Kai, don Allah, ka faɗi farashin da ya kamata, ka faɗi farashi mai tsoka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart, lafiya?
Ki bani, ki bani, babu ruwanki da ni, ki ƙyale ni.
A'a sweetheart, a'a, a'a, dan Allah sauko kai wa girman Allah. Wallahi ba kyau sweetheart, ka sauko, za ka min asaran kanka.
In fa kika dame ni zan faɗo ba.
Inna! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a sweetheart, kai haƙuri ka sauko. Idan ka kashe kanka ba ni za ka yi wa asara.
Wallahi, wallahi kika dame ni zan hangi kaina.
Inna! Inna, inna, shigo, shigo, shigo. Zai kashe
La ilaha zan gani haka Sule, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sule, dan girman Allah kai mun rai. Kai kadai nake da shi namiji Sule, dan Allah ka rufa asiri. Kai wa Allah da ma'aiki.
Haka kurum yarinyar nan ban da wani komai da ita ta ce sai na aure ta dole. Shine nake so gwara ni in kashe.
Suleiman ne yake so ya fita ofis da wuri, ya ce in ɗan ɗaura mishi ko wani abu ne ya ci. Ta ƙi kula ni, ni kuma na sauke sai na ɗaura mishi.
Yanzu saboda Suleiman sai ki sauke uwar abincin uwar Suleiman ki dora na Sule. Ko?
Saboda ga ki gwana. Yo ko Sule ya isa ana girka wasu abinci shi ya zo ya sauke tukunya ya ce bari ya dafa nashi. Ai sai dai ya ce idan an gama dafa miki zan ci. Amma ba wai ya sauke wanda ake girka uwarsa ba. Saboda ke isa shi ya biki san darajar manya ba. To biki san darajar uwar Sule ba ma. Biki san darajar uwar mijinki ba. Ko na ga iyayenki ma ba.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.